Masifaffiyar ƙauna, kashi na 26. Alhamdulillahi, masha Allahu, la quwwata illa billah. Ga mu cikin littafin Masifaffiyar ƙauna, kashi na 26. Mun dai nisa a labari, kuma ba ma nisa ba ma, mun kusa ƙarshen labari, saura kaɗan. Ku kasance da Taskar Ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, faɗakarwa da dai sauransu. A littafi da ya gabata, kashi na 25, mun kwana ne inda ta rungume shi mom ta yi masa kiss, sannan ta ce, "I love you, honey." A hankali ya ce, "Love you too, mu je ƙasa." Sauka suka yi duka, da kanshi ya taya ta suka saita dining table ɗin ta. Masha Allah. To me kuke tunani yanzu zai faru? Ga dai Tobi ya fara samun lafiya, kuma kar ku manta ba an ɗaura mishi aure da Fatima. Shikenan, mu garzaya cikin labarin ɗin don jin yadda za ta kasance, mu ƙarisa abin da ya rage mana da yardan Allah, saura ƙiris. So don haka mu je zuwa cikin labarin namu. Ba kowa ake mallakawa zuciya ba sai wanda ya san darajar ta, ‘yan uwa. Ya Allah, kamar yadda ka tashe mu daga bacci, ka tashi zukatanmu daga gafala, kamar yadda ka haskaka duniya da hasken safiya, ka haskaka rayuwarmu da shirya. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa cikin littafinmu mai taken Masifaffiyar Ƙauna. Mu je zuwa. To wannan takaitacce kenan cikin littafin Masifaffiyar Ƙauna. Da misalin ƙarfe 9 Tobi ya shigo gidan, ƙamshi na tashi, kana ganin shi yayi kyau ba kaɗan ba. Zama ya yi yayin da yayun shi ma suka taho suka zazzauna domin yin breakfast. Sai da suka gama zama breakfast ɗinsu, sun gama komai sun gama tukun Daddy ya gyaran murya ce, "My son." Daga kanshi ya yi a hankali, sannan ya kalli Dad ya ce, "Yes, Dad." A hankali Dad ya sakar masa murmushi ya ce, "Private jet is ready. Your new house na Abuja is ready. Motarka na Abuja is ready. Sannan direbanka na Abuja is ready. Saboda baka san garin Abuja ba, wannan shine farkon zuwanka Abuja. So now, zaɓi ya rage gare ka. Any day da kake ready to see your wife Zara, shiryawa kawai za ka yi ka fita." Jiya zuciyar shi na neman fita daga ƙirjin shi saboda farin ciki. Da sauri ya kalli baban nashi da neman da maman nashi da neman ƙarin bayani. "Daddy, for real?" Muryar shi cike da tsantsar farin ciki. Gyaɗa mai kai Daddy yayi. Da wani irin sauri ya tashi ya rungume baban shi, sannan ya rungume maman shi, ya kissing ɗin in fuskar su duka tare da faɗin, "I love you, Mom and Dad. Guys, you are the best." Ya kalli yayin shi ya ba su kiss, sannan ya suke su ya ce, "Okay, bye, I'm off to look good for my wife, Dad." Dukansu dariya suka sa yayin da mom ta kalli Dad ta ce, "Haka fa kai ta rawan jiki kai ma lokacin, haka fa kai ma kai ta rawan jiki lokacin da muka yi aure." Daddy hararanta ya yi tare da cewa, "In kina tona min asiri a gaban yara na sai na." Suka kwashe da dariya duka. Flat house ne ba kaɗan ba. Gidan shi mai matuƙar kyau ne da aka kama mishi a Abuja. Take Tobi ya wuce tare da yana murmushi. Kayan da ke jikin shi ya cire, ya je ya yi wanka. Bayan ya fito ne ya sa wasu ƙananan kaya, inda ya ɗauko wani ƙaramin jaka wadda yake tafe da shi. Duk wasu abubuwan buƙatar shi na nan a ciki. Take ya shaving ne komai, ya shaving, ya gyara kayan shi da duk wani abin da ya kamata. Sai haɗaɗɗen ƙamshi yake yi. Bayan ya gama ne ya mai da shaving stick ɗin nan mai matuƙar kyau kamar mashin. Murmushi ya yi sannan ya ce, "Let me make myself yadda ya kamata. Bari in mai da kaina yaro matashi a wurinta." Take ya shafa man shaving, take ya fara shaving duk wani wurin da yake jikin shi, hammata ne, ina ne, ina ne. Duk da ba wani gashin kirki ba ne a jikin nashi, amma haka ya shaving na wajen ɗin. Inda ya gama ta sai sauƙi ya sake haɗaɗɗen wanka, ya dawo fresh ɗin shi, sannan ya fito shiga ɓangaren kaya, inda ya sa tirikwata da farar riga, ya ɗauki key mota ya wuce, ya ɗauki wallet ya fice. Mota ya shiga ya ja, ya je barbing salon inda aka gyara mishi kanshi, inda aka aske shi tas, aka masa haɗaɗɗen low cut mai kyau, sannan aka gyara masa sajensa na asali ta ƙara fitowa, fuskan shi ya fito da kyau. Bayan an gama sai da ya kalli kanshi ya fito, ya biya kuɗi inda ya tafi. Wai namiji ne da irin wayannan, irin wannan haka, har body spray da sauran abubuwa da body polish sai da ya je aka masa. Fuskan nan nasa ma an yi treatment, lips ɗinsa ma haka, duk sai taushi suka yi saboda wani irin yanayi da aka mai da su pinkish. Sannan aka haɗa mai da massage na kansa da duk sauran wasu wurare, gyaran ƙumba na ƙafa da na hannu. Kai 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 kai. Bayan ya tashi daga wurin ya tafi wani asibitin haƙori ya tsaya, ya je aka wanke masa baki sosai da haƙoransa, aka wanke su suna haske. Ko amarya ne iyakacin abin da za a mata kenan. Sai da ya gama baki ɗaya gyaran komai da komai, ƙarfe 9 na dare ya dawo gida bayan ya yi sallah. Yana kaiwa gida flat house ɗinsu ya shiga. Iyayen shi suka bi shi da kallo ganin yadda fatar jikin shi ke sheƙi. Kana ganin shi kaga ɗan gayu ɗan gata. Kuma tasowa Dami ta yi da sauri ta zo gaban shi tana kallon shi da murmushi, ta kai hannunta ta taɓo lips ɗin shi, sannan ta ce, "Wai jan baki ka shafa ne, Tobi?" Ya mata fari da ido tare da cewa, "Stop touching my lips, is for my wife." Baki Dami ta riƙe tare da cewa, "Iye, lallai kuwa, ai ban san hakan ba." Su dai su mom suna jin su suna murmushi. Ya ce, "I'm hungry, give me food." Zuwa dining ɗin kawai yayi ya zauna. Ta zauna kusa da shi tana zuba mai abinci tare da cewa, "Wai tukunna tsaya mana, ina ka je ne irin wannan gayu da kake da sheƙi haka? Wannan askin yayi kyau matuƙa." Ya murmushi ya kai hannu ya shafi kanshi ya ce, "I did it for my wife, na san she will love it." Hararen shi kawai Dami ta ce, "Ni ma dai auren nan zan yi, ka daina damuna da wannan zancen auren." Murmushi ya mata ya kai abinci baki tare da cewa, "Yayi, yaushe za ka tafi ne?" "Gobe da sassafe zan tafi, bara na gama mu je ki taya ni haɗa kayana." Ta gyaɗa mai kai kawai tana kallon shi. Inda ya gama cin abinci suka fice. Mom da dad har cikin ransu sun ji daɗi yadda yaransu suke matuƙar shiri a halin yanzu. Tun da ta tashi sallan asuba bata koma ba ita da Maryam saboda suna da test gobe Asabar. Mogul lecture ne ya musu, wani mogul lecturer ne ya musu fixing na test da komai da lecture su da test ɗinsu duka a gobe ce zai haɗa ya yi musu. Yau kuma Friday ne, gashi kuma a gobe in Saturday ɗin yake maganan zai haɗa ya yi musu komai. Lecturer nan shine wai bai zo ba sai yau da yake zo ya zo musu, su da suke so su huta, amma shine wai ya yi shifting na lectures ɗinsa zuwa Saturday. A ɓangaren amarya ma ta yi kyau, ta ƙara haske, ta wani cikowa. Ita kanta Maryam takan ce, "Wani kan da Allah magungunan nan da kaka take baki kan wanda ke ƙara kyau ne cikinsu? Akwai wadda ke ƙara kyau a cikinsu ne?" Don ta faɗa wa Maryam an ce an ɗaura mata aure, don ita har yanzu abin baram-baram yake mata, wai ta yi aure. Wai shin ita matar aure ce? Gashi baki ɗaya an canza mata gyalulluwanta zuwa masu girma. Sai ƙarfe 7 ta gama karatu, ta tashi ta cire kaya ta shige bayi da sauri. 8 take da class. Ta yi wanka ta fito ta buɗe littafinta inda ta fara karatu bayan ta sa wani leshinta mai matuƙar kyau mai zanen black flowers da shi, sannan da sa a saman kayan ɗin kawai. Bayan ta gama ne ta ɗauko mayafinta baƙi ta shiga shiryawa. Kayan ta sa ta zauna tana sa kwalli. Wayan ta ya ƙara da sauri ta ɗauki wayan da ke kan gado. Grand Nani ta gani ya sa ta kai wayan kunnenta da sauri ta ce, "Grand Nani, har kin fara kewana ne? Good morning." "Morning, diyar kirki. Kina da lectures ne this morning?" A hankali ta ce, "Eh, ina da shi, but ban da second lecture. Shine malamin bai zo ba wai shi sai gobe, kuma za mu yi test ɗin shi duka da komai a gobe." Ɗan jim kaka ta sannan ta ce, "Okay, this morning lecturer ɗin, wannan lecture ɗin na safiyan ki haƙura da shi, da fatan babu matsala." Da sauri ta ce, "Okay, dama course ɗin bai da wani wuya, na ma iya komai da komai duka, sai na yi covering kawai." Grand Nani ta ce, "Good, ready. Dama direba na hanya zai zo ya ɗauke ki, in ya so da safe sai ya mai da ke school ɗin nan saboda test ɗinki." A hankali ta ce, "To, Grand Nani." Bata ma ƙarisa da faɗi ba ta katse wayar ɗin. Hakan ya sa ta fasa zama tana kallon Maryam da ta gama shiryawa. Ta kalle ta ta ce, "Menene?" "Kaka ta turo wai a ɗauken, wai na fasa lecture safen nan." Jaka Maryam ta ɗauka ta goya ta ce, "To, Allah dai ya sa dai lafiya. Na tafi, make sure you shiryawa idan kika je gida kuma ki gama komai, sai mun haɗu a test ɗin gobe. Bye bye." Suka yi wa juna yayin da Maryam ta wuce ta tafi, ita kuma ta koma ta ida gama komai nata, ta fesa turaruka, ta koma gado ta kwanta, ta ɗauki wayarta tana daddannawa. Tashi ta yi tana tunowa da bata sha magungunan safinta ba, ta ɗebo ta Ta har haɗa ta sha tana taɓe baki kawai, don ma dai Grand Nani ta yi ma Grand Nani alƙawari ne, da tuntuni ta zubar da magungunan nan. Kullum ranar duniya sai mutum ya sha magungunan da ba daban-daban daban fin kala shida. Idan mutum ya je weekend ta bashi kaza duk magani, madadin a bashi kaza lafiyayya haka kawai ya ci. Ita dai kan sai ƙorafi take. A haka ta koma gado ta kwanta, sai ga wayanta ya ɗauki kuka. Ta ma san direba ne, hakan ya sa ta ɗauki jakanta da ta haɗa komai nata a ciki da littattafan da za su yi test kawai na gobe. Bata sa wani abu ba ta sa a wurin saboda bata sa su a jaka ba, saboda za ta iya karantawa a mota. Sannan ta ɗauki gyalenta ta yafa, kalan sabon yafin da ta koya da mom ta koya mata. A cewar ta ita yanzu matar aure ce. Ta rufe cikakken ƙirjinta duka tas, sannan ta yi shi yadda ya kamata, kamar wani hula balan-balan aka saka a rigar ɗin. Sannan ta ɗauki jakan ta ta goya, ta riƙe wayarta da book ɗin da za ta karanta a hannu, ta fito ta kulle musu ƙofa da key. Sannan ta wuce ta fita. Tana zuwa gaida direban nan ta yi, ta shige mota, ya ja mota suka kama hanya. Ƙarfe 10 suka yi fakin a harabar gida, yayin da buɗe ƙofar baya ta yi ta fito tana mamakin yadda yau Amna bata fito ta tarbe ta ba bare oyoyo. Tana kallon sabuwar baƙar Jeep ɗin da ta gani tana mamaki, Daddy ya sayi sabuwar mota ne? Tsayuwa ta yi ta miƙa hannu ta ɗauko jakarta ta goya, ta ɗauki book ɗinta da waya inda ta taho da ta hanyar flat mom ɗin, hanyar flat ɗin mom ta nufa. Dan nan take fara shiga ta gaishe ta kafin ta wuce side ɗin Grand Nani. Yanda gabanta ke dukan uku ukun nan ko tun bayan da Grand Nani ta kira ta, inda kuma take ta magana cikin harshen Turanci take ce mai ai gashi nan ta dawo. Kasa daurewa kawai yayi, a hankali ya juyar da kanshi kujeran da yake na setin windon da ke wurin ɗin. Labulen a ɗage ne, ya zuba manyan idanuwan shi a kanta daidai lokacin da mistakenly book ɗin da ke hannunta da wayan da take riƙe da shi suka kuɓuce daga hannunta, suka faɗi akan interlock na compound ɗin gidan. Da sauri ta tsugunna wayan ta ɗauka, ganin ba abin da ya same shi ne sa ta yi murmushi, ta ɗauki littafinta ta tashi ta ci gaba da tafiya. Da sallama ta buɗe ƙofa ta sawo kanta cikin falo. Wani irin sanyi da daɗin ƙamshi da AC da kuma ƙamshin turaren da ya tuno mata da wani abin da ya faru da ita a baya ya fara dukan hancinta, sai kuma da sauri ta shiga bin falon da kallo. Grand Nani ne a zaune kan one seater cikin shiga na alfarma. Ga mom na zaune kusa da Daddy, duk sun ci gayu, kafin a hankali idonta su sauka kan Tobi da ke sanye cikin wani farin shadda fari ƙal mai shegen kyau da tsada, kan shi na sanye da farin hulan Yarbawa, hannun shi sanye da agogo Hublot mai matuƙar tsadan gaske. Ya zuba mata mayun idanun nan nashi tamkar zai haɗiye ta. Sai ta tsaya ta kasa koda motsi. A hankali ta sake waya da littafin da ke hannunta, ta kai hannunta kan fuskanta tana ƙoƙarin saita kanta domin kamar numfashinta zai fice daga ƙirjinta take ji. Tashi ya daga kujeran da yake ya fara tafiya har sai da ya kai inda take ya tsaya ta yana wani irin murmushi. Gentle ya kai hannun shi kan nata. Da sauri 'yan ɗakin suka ɗauke kansu ganin wannan sirikin nasu bai san kunya ba bare kawaici, babu bambancin ƙabila, babu kunya bare kawaici, bambancin ƙabilar Hausa Fulani fa kenan da saura. A hankali ya cire hannunta daga kan fuskanta cikin wani irin murya wadda shi kanshi bai san yana da irin murya mai daɗi haka ba. Ya kira ta, "Joel, it's me, Toby, your husband." Gentle ya kai bakin shi kan saman goshinta ya mata kiss mai ƙara wadda ya sa sai da ta ji tsigar jikinta ya ɗauki kirma. Janye bakin shi yayi zai kai kan bakinta, da sauri ta zille jikinta, bai daina rawa ba jikinta, ta shigo falo da sauri har gaban Daddy wadda ya mai da kan ga TV. Ta tsuguna ta ce, "Daddy, ina kwana? Mom, good morning." Grand Nani ta ma kasa ƙarisa maganan tsabagen yadda bakinta ke rawa. Daddy ya yi murmushi ya ce mata, "Tashi, tashi, tun safe mijinki ya zo kina school yana ta jiranki. Ya makaranta?" A hankali ta ce, "Lafiya lau." Baki ɗaya tana ta rawa ne, tsugunnawa kawai to biyai ya ɗauki wayanta da littafinta, sannan ya dawo falon ya zauna inda take. Grand Nani ta ce, "Kin gaida shi mijin naki ne? Ki je ki gaida mijinki, ni barin je ɓangare na na je na kalli fim ɗin Gidan Badamasi." Da sauri Dad da Mom suka tashi. Grand Nani cikin Turanci ta ce, "My son, I will be in my flat if you need anything." Cike da fara'a ya ce, "Okay, sweet mom, thank you, sir. Thank you, ma." Ya yi magana da murmushi sosai yana gode wa su Dad da kuma mom kaman wani ɗan gida. Grand Nani ta fice da murmushi, a ranta take cewa lallai kan yau mun haɗu da fetsararren sirki.
Har suka fice daga wurin, tana inda take a tsugune a ƙasa, shi kuma yana zaune kan kujera yana kallonta. A hankali cikin wata irin kalan murya ya kira sunanta, Zara. A yadda ya kira ta ne yasa kawai ta ji ba za ta iya samun nutsuwa ba. Samun kanta ta yi da ɗago kanta a hankali ta kalle shi softly inda yake, kamar yau ne ranar farko da ta fara ganin shi a duniyan nan. Cikin ƙaramar murya ya ce, "It's me, Toby. Are you not happy to see me?" Girgiza mai kai ta yi a hankali, wadda ya sa limshe ido tare da ƙara buɗe su kaɗan. Kankace menene sun ƙanƙance, kafin a hankali ya buɗe mata hannayensa inda yake rausayar da kai kamar wani baby boy, ya ce, "Come here, my wife." Kamar jira take kawai, da sauri ta tashi ta sake jakanta ta taho ta faɗa jikinsa, ƙanƙame shi ta yi yadda ya ƙanƙame ta. Take ta sake masa wani irin kuka. Mai da hannun shi ya buɗe ya rungume ta tsam a jikin shi, yana jin yadda kukanta ke ratsa jikin shi, hawaye yana taɓa shi. Ɗaura kan shi yayi a kanta inda ya murmushi mai wani irin yanayi, wadda cikin sassanyar murya yake cewa, "I'm sorry, Joel. I promise, I promise to never leave you again. I promise you, I promise you, I promise to be yours and yours forever. We will be together har zuwa ƙarshen numfashi. And sorry for all the things da suka faru because of me, baby Zara. I'm here now, okay? Babu abin da zai faru kuma. Ina nan har ƙarshen rayuwata tare da ke, Zara." Ya yi magana a hankali, domin idan da za ka shigo ɗakin ba za ka taɓa sanin magana yake yi ba, sai ita da shi kawai da suke ji a junansu. Ta kai minti 5 tana kuka a jikin shi yana lallashin ta kafin ta samu ta ɗago, inda ta kalle shi gently ya ciro ta daga jikin shi yana kallon fuskanta. A hankali ya kai hannun shi aljihu ya ciro hankicif fari kal, sai tashin kamshi yake yi, tare da kaiwa kan fuskanta. Hannunta ta kai ta karɓe, ya cire hannunta ɗaya da ke kan fuskan ya nuna mata kada ta yi komai. Ya shiga share mata hawayen, murya can ƙasa yake cewa, "You are now 20, but you are still cry, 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 baby, cry." Taɓe baki ta yi tana kallon shi kamar za ta sa sabon kukan da sauri ya kai bakin shi zai manna mata kiss, ta kau da kai saboda wani irin yanayi ta shige jikin shi, jikinta na rawa. Hakan yasa ya mai da kanshi jikin kujera kamar wani ɗan ƙaramin baby, ya ce, "Wallahi I'm hungry, ban ci komai ba tun safe." Da sauri ta kalle shi, gyaɗa mata kai yayi a hankali ya ce, "Get me something to eat. Su na ne sun ban abinci na ƙi, na ce musu sai matata ta zo." Dan murmushi ta yi wadda ke nuna ta ji kunyar maganan shi. Kawai ta tashi za ta wuce, hannun shi ɗaya yana riƙe da bakin gyalenta wadda ya ja har ta fara tafiya ta ji gyalen ɗin na fita daga jikinta. Da sauri ta tsaya tana ganin gyalen ya gama fita, ta juya ta kalle shi kamar yadda ya bi ta da kallo tun daga kai har ƙafa. Fatarta a halin yanzu ya fi na da haske, ga wani irin skin ɗinta da yake wani irin shining da ɗaukar ido, kai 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 kai, kamar madara. A hankali ya sauke idanuwan shi kan ƙirjinta waɗanda suka ƙara girma, wadda lokacin da ya santa tana 19, yanzu tana 20 sun wuce, ko ma 21 ne yasa hakan ɗin, sun ma fi da girma da cika, tamkar za su fasa rigan da ke jikinta. Haɗe wani mugun yawu ya yi tare da cizon lips ɗinsa. Da wani irin sauri ta juya ganin me yake kallo. Hakan ne ya ba shi daman kallon mazaunanta da kuma abin nan nata waɗanda suka abin nan. Kayan da ta sa ya matse ta, tana da hips da bomba sosai masu shape mai matuƙar kyau. Ba za ma ka gane hakan ba sai ranan da za ta saka wandon jeans, amma ba su da wani girma na hauka, daidai jikinta ne kuma sun yi mugun fitowa yadda ya kamata. Lashe lips ɗinsa yayi yana ƙara maimaita abubuwan da yake ji a zuciyar shi, ko yanzu na so zan iya ɗaukar matata zuwa gidana na yi abin da zan yi. Book ɗinta da ke hannun shi ya kalla ya ga, sai kuma ya buɗe yana kallon handwriting ɗinta mai matuƙar kyau ƙanana. Ya buɗe wayanta a hankali, ganin da password ya sa ya ajiye a kan kujera. Ya tashi da sauri ya je kicin ɗin, a bakin ƙofa ya tsaya, rungume hannun shi a ƙirji yana kallon yadda take aikin nan da sauri sauri. Murmushi kawai ya shige kicin ɗin. Jin tafiya ne yasa da sauri ta juya, ganin Tobi ne ya shigo yasa ta ji hankalinta ya tashi. Da sauri ta kalli ƙofa, ta manta ba Hausa yake ji ba, ta ce, "Da Allah ka koma falo, kaga kar grand ne ta ce ba mu da kunya, daga zuwanka har kicin ka biyo ni." Daga kicin sai grand ne ya gane Daga kicin sai Grand Nanny kawai, iya abin da ya gane kenan a magananta. Hakan ya sa kawai ta saukar da kanta, jikinta na rawa saboda ganin yadda yake kallonta. A hankali ya ce, "I'm just here to eat wannan ƙoyin." Jinjina jinginuwa kawai ya yi da jikinta inda ya matse ta sosai, wadda ya sa ta kulle idanuwanta gam. Sannan ya kai hannun shi kan plate ɗin nan, ya ɗauki ƙwai da hannun shi, ya koma baya yana kallon yadda ta kulle idanunta, ya ce, "I'm done." Bude idonta ta yi ta ɗaura su akan shi. Ganin ƙoyin ya ɗauka da hannunsa ya sa ta juya da sauri, duk haushi ya cika ta. Yanzu yanzu ƙwai zai ɗauka sai ya matse ta, ya haɗa ta da bango, yana wani abin nan nata. Hakan ya sa gabanta na ta faɗuwa kamar zai fita. Ta bayanta ya zo da sauri kawai ta juyo kamar za ta yi kuka, gabanta na faɗuwa, ta ce, "Please ka bari." "Stop." Jikinta ya shige sosai a shagwaɓe, ce, "But I want to kiss you." Da wani irin sauri ta saukar da kanta ƙasa tana girgiza mai kai sosai da sosai. Ganin ko kaɗan bai ma san menene kunya ba, ta ma kasa magana. Ganin yadda take yi ne yasa ya dukar da kanshi yana kallon fuskarta da ta saukar ƙasa. A hankali ce, "Please, my wife." Ganin dai da gaske kawai yake yi sosai, gashi kuma suna kicin ne, yasa kawai lips ɗinta da ke harhaɗewa ta ce, "Oh, oh, oh, okay, later, but now go." Ta yi magana tana nuna masa ƙofa. Murmushi ya mata, yana ji kamar kawai ya haɗiye ta ta koma cikin shi. Yana kallon ta sile ce, "Okay, I can't wait for later. So don haka ki bari na yi kissing ɗinki yanzu kawai, Zara." Gently ya fita daga jikinta, ya wuce ya fice daga kicin ɗin. Ta bi bayan shi da kallo tana ajiyar zuciya mai ƙarfi sosai. Sannan ta juya ta fara girki tana magana a hankali, ta ce, "Na shiga uku, me yasa bai da kunya haka ne yanzu kam?" Wata zuciyar ta ce, "Saboda kin dawo matar shi ne." A hankali ta ce, "But ai bai taɓa mini maganganu irin wannan ko abin da ya shafi na iskanci ba, amma yanzu daga zuwan shi gidanmu kawai har ya biyo ni kicin. Idan su mom suka gan shi ba." A gurguje ta ƙarisa haɗa masa kofi da sau da ƙoyi da abubuwan da dai ta ga ana masa na breakfast a Lagos, inda ta ɗora a wani ƙaramin tire ta fito. Tun da ta fito yake kallonta. Kasa tashi ya karɓa har ta zo ta duka ta jawo ƙaramin teburin da ke wurin ɗin. Idon shi na nan a saman ƙirjinta waɗanda suke showing ta saman rigan saboda ta duko. Lashe lips ɗinsa ya kawai, ajiye tire ɗin nan ta yi, sannan ta tashi da sauri. Ya ɗauke kanshi kamar ba ita yake kallo ba. Domin haka kallon shi ta ɗanyi kaɗan, ta ga yadda hankalin shi yake kan TV, ya mata kyau sosai. This is the first time da take ganin shi da manyan kaya haka at all. Bata taɓa ganin shi da manyan kaya ba sai zuwa yau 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 ɗin nan. "I'm all yours now, Joel. No need to tsayawa a gefe ko kuma ki tsaya kina satar kallo na, kina da dama ki komai." Ya yi magana yana kallon TV. Ɗauke kai ta yi kawai da sauri da ya kama ta tana kallon shi, tare da turo baki ta wuce dining. Buɗe kulan wajen kawai ta yi ta ɗebo masa miya, sannan ta juyo, still ita yake kallo yana cin abincin. Ɗan murmushi ta yi ta koma ta zauna ba kan kujeran da yake kai ba. Haka ta jima da ta ƙoshi, ta ma kasa cin abincin. Har cikin ranta murna take da farin ciki na ganin shi. Hakan ma kawai yasa ta ji ta ƙoshi. Murmushi ta ƙara, sannan ta ɗauki cokali ta fara ci a hankali, domin duk idan za ta ɗago kai sai sun haɗa ido. Tas ya cinye abincin da ta haɗa mai. Ita ma a haka da yasa ta samu ta ci kaɗan, ta tashi ta zo gaban shi ta kwashe kayan ta wuce kicin ta ajiye ta fito. Hanyar ƙofa ta yi ba tare da ta kalle shi ba, ta ce, "Barin je ɓangaren kakan canza." Sannan ta buɗe ƙofa za ta fita. Murya can ƙasa ya ce, "Joel." Juyowa ta yi ta kalle shi. Yadda ya narkar mata da idanu ne ya sa ta da sauri ta ɗauke kanta. Ya ce, "Get ready, ki fito. I'm taking you out. Za mu je sallar Juma'a tare. Daga nan za mu fita mu je mu ɗan yawata a gari." Sa kai kawai ta yi ta fice abinta ta yi ɓangaren kaka. Sai da ta kai kuma sai ta ji tana kunyan shiga, tunowa da ta yi da ta baro gyalenta a can. Wani irin yanayi ta ji, waiwaye ma ya tsaya min a gaban ƙofa ne? Rana ne ta yi magana da yake ƙofan a buɗe yake. A hankali ta ɗaga labulen ta shiga, kanta na ƙasa. Ɗaga kai Grand Nanny ta yi ta kalle ta. Daga ita sai mom ne a falo, Daddy ya yi ficewan shi. Ganin wucewa ɗaki za ta yi duk a kunyace take yasa Grand Nanny ta ce, "Ina kika baro mijin naki kuma?" Kasa juyowa ta yi ta ce, "Yana falon, mom." Taɓe baki kawai ta yi tana ganin.
Ta yi ganin ta kasa kallon su, ta ce, "Je ki ɗaki na, akwai maganin da na haɗa miki, yana kan durowa, ya gama tsumuwa, ke ce kawai za ki ɗauka ki sha." Ta gyaɗa mata kai za ta wuce. Mom ta ce, "Zara, mijinki yana da kyau, gashi ɗan gayo, ki riƙe shi da kyau, ki riƙe shi abinki da kyau. Allah ne ya share miki hawayenki. Grand ne, kin ga yadda yake kallon ta kuwa, tamkar zai haɗiye ta a gaban mu." Da gudu Fatima ta yi cikin ɗakin kaka, har mom da kaka suka kwashe da dariya. Ta ce, "Ai in dai aka ce miki mutum ba Bahaushe ba ne, Bayarbe fa aka ce miki, to Yarbawa ba su da kunya ko kaɗan a idanunsu. Ga su nan da son mata kamar me, a gaban kowa za su nuna miki suna son matansu, ba ruwansu. Akwai wata ƙawata lokacin da muke ‘yan mata, ita ma Bayarbe ne ta aura. Ai kuwa ki zo ki ga magana." Mum ta ce, "Ai dole Fatima ta dage ta ajiye wannan kunya a gefe." Ranna ne ta ce, "Tuntuni ma." Daga nan suka ci gaba da hiransu. Sai da ta shanye maganin nan ta fito ta wuce ɗakinta ta shiga zama ta yi bakin gado. Baki ɗaya ta rasa me za ta yi, tunani za ta yi ko kuma me, murmushi ne yake subuce mata lokaci guda. Everything look a matsayin bako take kallon shi. Tobi sa Prince Aremo, wai yau shi ne ta gan shi a gidansu kuma a garin Abuja, shi ne kuma wai mijinta. This is so strange. Rufe fuskanta kawai ta yi, sai kuma ta sake murmushi ta faɗa gado tare da limshe ido, ta wuntsila kafa baki ɗaya. Kamshin shi ne ke tashi a jikinta. Tunowa da ta yi ya ce zai yi kissing nata ne yasa ta kulle idanunta gam tana murmushi, har da ɗaukan filo ta rungume tana juye-juye. Is this what love is? Tambayar kanta ta yi, domin wallahi she is farin cikinta ba zai misaltu ba. Wani irin farin ciki da shauƙi take ji yau ɗin nan na daban da ba za ta iya tunowa ba when last a rayuwarta ta yi kalan wannan farin ciki. Ƙara juyi ta kawai sai jinta ta yi a ƙasa. Allah dai ya sa akwai kafet da ta bugu da sosai. Da sauri ta tashi tana turo baki, ta kalli gadon ta ce, "Me yasa za ka faɗo da ni? Sai na faɗa wa Tobi my horse." Ta kasa ƙarisawa ne saboda kunya, wani irin kunyan da ya kama ta. Ta wuce bayi da sauri, kana ta cire tana bin ko ina na jikinta da kallo. An ce idan an yi aure miji na ganin komai na jikinta. Ta yaya za ta iya bari Tobi ya kalli jikinta haka, kuma wai tsirara za ta tube? Lallai ma kuwa. Ta yi magana tana hararen mirror, sannan ta wuce tana ƙoƙarin fara wanka da ta tuno da kaka ta ce mata duk ranar Friday ta dinga shaving. Duk da babu wani gashin kirki a jikinta, sai da ta yi shaving na wuraren da suka dace, ta shafa mai, sannan ta yi lafiyayyen wanka ta fito ɗaure da tawul. Zama ta yi tana shafa mai, ta rambaɗa kwalli a idanunta da ke ƙara mata mahaukacin kyau, sannan ta shafa white man na baki wanda ya hasko haɗaɗɗun lips ɗinta da suka kasance pink, sannan ta shirya ta saka wani black abaya kafin ta ƙara komawa ta zauna tana kallon tsagun tulin gashin da ke kanta wadda aka raba gida biyu, sannan ta yi packing ɗin shi da ‘yar wani da ya kwanta jelan shi wadda ya sauko. Ta yi wani irin kyau. Ta ɗauki gilan doguwar rigar kenan za ta yafa, ta ji muryar Tobi da su Grand Nani a falo yana tambaya wai, "Where is my wife ne, Grand Nani?" Baki ta toshe cike da mugun kunya tana, wai shi wannan wani irin mutum ne da ba zai iya zama ba ne? Ina ma ta shiga ne tukunna? Turo baki kawai ta yi, ta ɗauki gyalen ta yafa a kanta, sannan ta ɗauki wani ɗan ƙaramin jaka da takalmi ta saka wadda combination ɗin ne ya ba da kala, ta fesa turare, ta buɗe ƙofa ta fito, kanta na ƙasa ta shigo falon ɗin. A zaune ta tarar da shi kusa da Grand Nani yana mata hira kamar ya samu kakan shi. Yana ganin ta ya ɗago kanshi yana binta da kallo, ce, "Just look at my wife, Grand Nani. Mom, please look at her." Hararen shi kawai Grand Nani ta yi, ta ce, "Kaga, ka tashi ka ɗauke ta ku tafi ku bani wuri. Wannan rashin kunyan naku ya ishe ni. Sai kun dawo, kuma kar ku daɗe, ku dawo da wuri." Murmushi yayi tare da ce, "I love you, Grand Nani." Ɗaure fuska ta yi kanta. Ita kuwa Zahra kanta na ƙasa, a hankali ta ce, "Grand Nani, sai mun dawo. Mom, sai mun dawo." "A dawo lafiya, Zara." Yana ƙoƙarin kama hannunta, ta ƙi bashi daman hakan, wadda ya sa ya wuce ya bar ta suka fita. Sai da suka je wajen motar shi gani ta yi an buɗe motan an fito. Wani security agent yana sanye da suit da baƙin glass akan idanun shi, wadda ya sa ta buɗe idanuwanta. Dariya Tobi ya ce, "Don't mind that, don't mind Dad ne ya ce su za su min komai. Ban san ko ina a Abuja ba, shine ya haɗa ni da direba da kuma bodyguard." Ya yi magana yana nuna mata ta shiga kawai. Shiga kawai ta yi baya. A hankali ta matsa masa ya shige, sannan security ya rufe ƙofa ya zagaya ta ɗaya ɓangaren. Direba shi ma Ba direba ba ne. Direban da ke cikin ma ya gaida su da girmamawa, suka kama hanyar tafiya. Hannun shi ya miƙa ya haɗa da nata, inda sai sannan ya kalli direba ya ce, "Take us to mosque, za mu yi first Juma'at prayer mu as a couple." Ya yi magana yana mai da idanun shi kanta, inda ta ɗauke kanta ta gimtse murmushin da take yi, shi ma ya ji wani yanayi. To, a nan zan dakata, mu je na gaba.